Domin mu yi ƙorafi ta kai da duniya ta jiya irin zaluncin da ake muna a cikin wannan jiha, a ofis ɗin NEMA, wanda ofis ɗin da Faruka ta zanna, kuma Allah ya saka wa Faruka da alheri domin ita tana adalci. Wanda an ka kawo wajen nan, wanda ya wakilce ta, ya canje ta, ya yi alƙawari da Allah, amma ba haka nan ba ne, domin rijiya ta ba guga ta. Domin in mun ba mun yi zato in an ka tantance mu za a ba mu abu, a muna adalci a ba mu, tunda talaka an ka ce a ba, sai a ba koma siyasa. Saboda mun ga da ake ana zalunta ƴan uwanmu, ana bugun mata da maza a wajen, abun ya ɓata muna rai har mun zo kullum ni kan wani nake to yan ja cikin marficin wata yake cikin ciki na, amma an ka zo kullum sai an kira sunan mu mu ne, amma wajen hoto sai mu ga ba mu ba ne, sai a ce ba mu ba ne, saboda zaluncin da ake ma ƴan uwanmu, ana bugun mata da maza.
Wanda duk an ka tantance, za a zo a yi screening a tantance shi. Waɗanda kuka ji suna ƙorafi, mai yawancinsu idan sun kawo slip ɗin na, sai a duba, sai a ga sun yi forge signature, domin masu screening ɗin nan da sun ka baro can sun taho wurin ba da kaya. In ka zo ka nuna slip ɗinka, sai a ce mutanen na masu screening su duba signature su ce, in ba ita ba ce sai a riƙe wannan slip. Saboda haka babu wanda ba su san kowa jihar gaba ba wanda suka iya canza mu slip. Sannan magana siyasa, babu ɗan siyasa. Ina ma zaman da muka yi, His Excellency ya tabbatar mana da cewa jihar Zamfara yanzu ba magana siyasa ce ba, magana aiki ce za a wa talakan jihar Zamfara. Babu wani ɗan APC, babu wani ɗan PDP. Jihar talakan jihar Zamfara, talakan jihar Zamfara haƙƙi ne, kai ba talaka ba, ko bisa kai ko duk da dabba da tsuntsu na jihar Zamfara, His Excellency ya ce nauyin su na gare shi, kuma zai iya ƙoƙari ya zamanto ya sauke nauyin mu kuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da kawo mu wannan ofis. Mun zo kawo ƙorafi wannan ofis mai albarka. Sunana Sama'ila Abdullahi Maya na Gusau.
To ga ka ka zo a wannan ofishi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, me ya faru?
Abin da ya faru, to domin mun san wannan ƙungiya mai adalci ce, mun zo ne mu yadda muka ga ana cutar da 'yan uwanmu, domin an ce mu tun wata 3 da nan wuce mun zo an ce NEMA za ta ba mu tallafi da ƙungiyar duniya ta ƙasa, sai abin ya koma siyasa. An ka anshi slip slip ɗin mu, an ka ce za a tantance mu, mun aje shi bayan wajen wata 3, yanzu ga wajen wata 5 ne ake ciki. Domin in mun ba mun yi zato in an ka tantance mu za a ba mu abu, a muna adalci a ba mu, tunda talaka an ka ce a ba, sai a ba koma siyasa. Saboda mun ga da ake ana zalunta ƴan uwanmu, ana bugun mata da maza a wajen, abun ya ɓata muna rai har mun zo kullum ni kan wani nake matsalar ma da ta dame ni, domin ina son in samu wannan tallafi in je in ɗora wannan lura da a cikin ciki na. To yan ja cikin marficin wata yake cikin ciki na, amma an ka zo kullum sai an kira sunan mu mu ne, amma wajen hoto sai mu ga ba mu ba ne, sai a ce ba mu ba ne, saboda zaluncin da ake ma ƴan uwanmu, ana bugun mata da maza. Shi ne muka zo muka san wannan ƙungiya mai adalci ce, ko ina tana iya shiga domin ta san mana yancin shi ne sa muka zo wannan.
Ka ce siyasa, me ka gani na alamar siyasa? Wani ka gani da tutar jam'iyya a ce sai ɗan wagga jam'iyya za a bayar, ba a ba ɗan wagga jam'iyya, ko kuma haka alama
Abun da ya sa na ga alama, domin in siyasa na zo da sai abun ya koma siyasa, abun da ya talakawa ka sani ya wasan a wajen, sai a ɗauki mutane su keɓe, sai ka ga da mota an zo an shiga, ku da Allah ku an ka kira ku masu gaskiya ne, an tantance ku domin a ba ku kayan nan, amma an ka sa zalunci ciki, suka mai da abun siyasa. Mun ga 'yan siyasa sun zo, kuma mun ga wanda mun ka sani ciki, amma sanin bai amfani ba, saboda mu ai abun nan ba don siyasa ba, na a ba al'umma talakawa, domin jihar Zamfara cikin raɗaɗin da take, domin su ɗebe wannan raɗaɗi. Amma kullum mun ka je wajen nan mun yi kwana 4 tun da aka fara tantance abun nan, ana wahalar da mu, ana azabtar da mu, kuma a ce adalci za a muna, har zuwa kamar da Allah za a muna adalci. Mataimakin gwamna ya je, rijiya ta ba da babu guga ta hana, ya tambaye da mi da mi ake bayarwa, sun gai duk ga abubuwan da ake bayarwa. Ana ba da shinkafa, in ka rubuta ma rai za a baka injinin ban ruwa, za a baka abin yashi, za a baka magani, a baka iri na shinkafa. Amma mu da aka gani talakawa ne, sai a ɗauki katifa da tabarmiya da kasan masu gadi ko yan gudun hijira kuma, amma zalunci ake, amma a hana mu ana abin da ƙarshe an ka zo ana bugun mutane suna kora su ma an ma'aikatan da an ka kawo 'yan sanda da komai suna sa nasu suna ansa kayan mutane. Shi ne sa muka zo domin mu yi ƙorafi ta kai da duniya ta jiya irin zaluncin da ake muna a cikin wannan jiha, A ofis ɗin NEMA, wanda ofis ɗin da Farika ta zanna, kuma Allah ya saka wa Farika da alheri domin ita tana adalci. Wanda an ka kawo wajen nan, wanda ya wakilce ta, ya canje ta, ya yi alƙawari da Allah, amma ba haka nan ba ne, don domin rijiya ta ba guga ta.
A wani iya jiya ga magana taka zai ce siyasa ta shiga ciki, musamman ganin cewa an samu a canjin gwamnati a jihar Zamfara. A kai kana tabbacin cewa shi kwamishinan da aka kai wurin cewa da sa hannu ne da kuma sani ne aka abin da aka gada ma wurin?
To billahi la ilaha illa huwa, ina iya rantsuwa da Allah, ba da sani ne an kai wannan abun ba, don da ya san wannan abun, da ya sani da zai iya magana. Amma su gwamnati ne shigo ciki, sojojin da an wajen ma suna tausaya mana, wanda tun da an kawo kaya suka tsaro, wanda an kawo suka ce san kowa ba, bugun mutane suke suna mana zalunci a wajen.
To ka ce mari ya shiga maka ga waya. Ya sani ya shiga mari?
Abun da sanadiyar marhiyar shiga, har in na zo ina biɗan wannan tallafi, to ran jajibiri, ka san ran nan ba an kai sallah ran Talata, na da ne in yi azumi, sai na dama ran Monday daren an jajibiri, na zo in buɗe marhin hura in sha cikin sun wata ya ashe ya tsami, ina buɗe sai mai neman fassara maƙogwaro, jini da hanci da baki ba a yi in kai sai ba. Domin akan haka ne na je ina ƙoƙarin in samu kuɗi in samu domin in ji a ɗaure mun wannan lalura har yanzu.
Yanzu har yanzu mana na cikin cikin?
Har yanzu ma an hana ni cin abu mai nauyi. Yanzu na ce wani abu ga ciki nan na mun maganin ma da suka rubuta mun asibiti da Coca Cola ake sha ne, domin dai in samu wannan tallafi ne na zo in ga mu duniya.
Ga ka ka zo a wannan ƙungiya, ni kake so su ma?
Abin da nake so, saboda na san wannan ƙungiya mai adalci ce, kuma ni na san ina da human rights na in zo in kare kaina, in kare ƴan uwana da zaluncin da ake yi a cikin wannan ƙasa. Shine muka zo wannan ƙungiya mai adalci domin ta asa mana 'yancin.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Hassan Usman Dauran, Acting Executive Secretary, Zamfara State Emergency Management Agency.
A kwana 3 zuwa yau akwai wasu matsaloli da suka fuskanta, musamman a bakin ofishin a ma'aikatar jinƙai da tallafa ma al'umma, a wanda mutane sun taru a wurin ƙwarai, wanda haka shi ya ja wasu daga cikin mutanen wurin wanda sun ka zo an sa tallafi sun ka kai koke a ƙungiyar hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, suna koken cewa an ba su slip, sun zo wurin an sa kaya, amma da ƙarshe an kore su. Har ma sun zargi cewa akwai 'yan siyasa da suka amfani da rigarsu suna tura waɗanda suka so su ɗebe waɗanda ba su so. Za mu so mu ji ƙarin haske daga bakin ka, kasancewar a ku ne wuƙa da nama ta rataya a wuyanku na rabon waɗannan kaya a jihar Zamfara.
To a taƙaice dai ba mu ne yuƙa mu ne nama ba, nema ita ce yuƙa, ita ce nama. Domin su adda kayansu, su ke rabon kayansu, mu ma'aikatan jiha taimaka musu ne muke yi. Sannan maganar siyasa babu ta, ma'aikatan NEMA ne wala ba san kowa jihar gaba, ba san kowa ba. Wanda duk an ka tantance za a zo a yi screening a tantance shi. Waɗanda kuka ji suna ƙorafi, mai yawancinsu idan sun kawo slip ɗin na sai a duba sai a ga sun yi forge signature, domin masu screening ɗin nan da sun ka baro can sun taho wurin ba da kaya. In ka zo ka nuna slip ɗinka sai a ce mutanen na masu screening su duba signature su ce, in ba ita ba ce sai a riƙe wannan slip. Saboda haka babu wanda ba su san kowa jihar gaba, ba wanda suka iya canza ma slip. Sannan magana siyasa babu ɗan siyasa. Ina ma zaman da muka yi, His Excellency ya tabbatar mana da cewa jihar Zamfara yanzu ba magana siyasa ce ba, magana aiki ce za a wa talakan jihar Zamfara. Babu wani ɗan APC, babu wani ɗan PDP. Talakan jihar Zamfara, talakan jihar Zamfara haƙƙi ne, kai ba talaka ba ko bisa kai ko duk da dabba da tsuntsu na jihar Zamfara, His Excellency ya ce nauyin su na gare shi, kuma zai iya ƙoƙari ya zamanto ya sauke nauyin. Mu kuma wakilan shi mun yi imani da za mu tabbatar mu kare mutuncin shi. Babu wani mu dai mu da mu a idon His Excellency a wurin nan babu wata almundahana wadda mun ka gani wadda na canza slip ko a canza maka hoto. To in sun canza hoto, da hotunan za su zo, yan uwansu za su ba mutanen da aka Kaduna, Jigawa, duk baki na su za su zo da hotunan su canza.
Babu magana siyasa, illa ɗan adam ne ba ka raba shi da zargi, dole ya yi shi. Amma magana canji babu ta, babu ta. Sannan magana wannan waɗannan mata ma, ya mu maza muna ma da ƙorafi misali, domin ita mata in an ka kawo mata ma an ka mace ta taho da slip ɗinta, za ta duba ta ga abin da cancanta da ke, ta baki tela ko ta baki injinin abin nan, me ake ce mishi, injinin niƙa, domin ki je ki abun ganki, ki je ki ci gaba da aƙalla rage lalurar gida da iyali. In kuma ta kama kina da yare da sauransu, sai su baki katifa da sauransu domin ki tallafa ma yaranki da sauran kayayyaki. Amma magana canji, ina tabbata maka mai biredi, ko rantsuwa ina yi da Allah, babu wani dan nema, domin bai san kowa ba. Mu kuma ba muka riƙa slip ba, muka duba aiki. To mu za mu yarda mu ci amanar gwamna? Kaga bai yiwa. Su baki ne, sai mu zo su zo su bata mana jiha su ta su. Ba su yi haka nan ba, mu ba mu haka nan. Illa dai zargi ne na 'yan adawa kawai yake yi. Wannan magana ba gaskiya ba ce.
A kusan a sai in ci tun da an ka ƙirƙiri ma'aikatan nan an sha raba kayayyaki. Amma ba a taɓa samun lokacin da an kai cinkoso irin wannan lokaci ba. Me ya kawo wannan cinkoso?
Wannan yanayi, mai biredi, Allah da Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Yanayi ne ba wai Zamfara ɗaya ba, kusan in ce is global, duk duniya ce. Wani lokaci ne an ka cimma na tsanani na rashi. Illa roƙo maka Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki, ya ba mu zama lahiya. Sannan mu kanmu mu kyautata zukatunmu, mu wa junanmu kyakkyawan zato, mu gyara kanmu, sannan Allah ya taimaka mana. Amma wallahi ina gaya ma, ana cikin lalura ƙwarai, ba nan Zamfara ɗaya na ba. Illa dai in kana ga wuri zaka ga kana ne, sai ka ɗaga zaka ga ashe kai cikin sauƙi kake.
Idan mun ka kalli sha'anin kayan da ake bayawa, wasu suna ma zargin cewa kayan nan na tallafa ma dukkan al'ummar jihar Zamfara wanda federal government ta bayar na biliyan 5 5 su ne ake Waɗannan irin kayan ne?
Na'am. Ah, no, no. No, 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 ba su ba ne, ba su ba ne ko alama. Waɗannan an kawo su ne tallafi na flood, irin
ambaliyar
ambaliyar ruwa da kuma banditry, irin dai yanayin da jihar Zamfara ke ciki. Shine NEMA ta gani, His Excellency ya yi magana, NEMA tana tausaya ma mutanen da ciki cikin Zamfara. Shine suka kawo wannan tallafi, kuma sun mana alkawali tallafi ko za su dinga kawo shi, kuma yana nan a hanya, yana nan ta. Wannan wanda suke magana na wannan waɗannan kaya ba su ba ne ake raba, ko taɓa su ba ai ba, ba a ma yi maganar su ba, babu maganar su. Wannan tallafi ne na daban wanda NEMA ta kawo ma jama'ar jihar Zamfara, wanda shekara duk irin wanga tana yi ne, kuma wani zai biyo baya, ba wai an tsaya nan ba.
To daga ƙarshe, a ku a tsarin ku, wani kira za ku yi ga al'umma na su ba ku gudunmawa da goyon baya a duk lokacin da aka kawo abu na raba ma al'umma?
Na'am. To, alhamdulillahi, abinda muke so ga jama'a, rabonka dai dole sai ya same ka insha Allah. Muna son don girman Allah, idan an zo rabon tallafi, duk abinda an ka baka ka gode ma Allah. Sannan in an zo, don Allah ka bi layi a baka abin nan cikin sauƙi insha Allah. Ba mu da wata matsala da mutane Allah ya so. Allah tabbatar mana da alheri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.